Na ce ka bashi ya tafi makaranta, baka bashi. Ko? Saboda Allah da Annabi, a ce mutum ba zai kula da ɗan uwansa ba? Wai kai me kake nufi ne? Eh? Fi sabilillahi.
Ai mama, kin riga kin san sha'anin rayuwa. Duk mutumin da yake cikin yau ya riga ya san abin da yau take ciki. Ba a cewa komai, sai dai mu gode wa Allah da ni'imar da imana, sai ya ƙara mana in muka gode masa. Kin ga yanzu yau ya kai kusan wata 6 a cikin gidan nan nawa ba a dafa shinkafa ba ko ƙwaya ɗaya. Saboda me? Albashi babu.
Bayan kuɗin da ka shigo da shi jiya da daddare?
Ya salam. To kuɗi da na shigo da su kuɗin DPO ne. DPO ne ya aike ni da su, ya ce in je in kawo magajin gari kuɗin nan, kuɗi ne na biyan bashi.
Kai ne bankin DPO, kai ne ajihun DPO, kai ne gidan DPO. Ko? Shi DPO duk ya rasa inda zai aje kuɗinsa sai ya baka ajiyar kuɗi. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ina gaya maka. Kuma wallahi ka kiyaye ni, makarantar yaron nan Allah sai ka biya masa kuɗin makaranta. Ka ji ko? Dan ba za ka ƙyale shi ya zauna haka yana yawo ba makaranta ba. Ka jin gaya maka. Kai ba biya maka makaranta aka baka shiga aikin 'yan sanda, kuma aikin nan da kuke yi, gwamnati mun san komai, gwamnati ta ƙara muku kuɗin albashi. Da duk mai aikin kaki an ƙara masa kuɗin albashi, da zaka ci wani nan ba ku da kuɗin albashi.
Mama, gwamnati ta yi mana ƙarin albashi. To amma tun daga sama suke gauce nasu. Sannan su kansu wanda za su fitar da kuɗin su ma su ya fita. Sannan kuma akwai wani abu da aka ƙirƙiro mana na ba gaira ba dalili, wai sai mun yi ajiya, sai an kafta. Sannan in riga kin san gidan nan duk wata sai an ciri wani abu. In wata izo ki ga ba ni bai fi ina da 3,000 ba.
To tsaya in gaya maka. Duk wannan kilaroran naka ban yarda da shi ba. Duk wannan kilaroran naka ba zan yarda taɓa yarda da shi ba. Ka ɗauko kuɗi ka bawa yaro. Ka zauna. Ka ji ko? Sai ya baka kuɗin. In ya so Allah sa naira 8 suke baka, ba naira 18 ba kuɗin albashi. In ga abin da ka ga abin da zan maka.
Yanzu saboda Allah kuɗin makarantar ma sai ta taso ta zo ta yi magana sannan ka bayar. Kuma gashi yanzu ma kana babu. Bai kamata ba fa wannan abubuwan da kake yi. Kana samun kuɗi, jiya ka shigo da kuɗi, na ce maka ka shigo da kuɗi, ka ce ba haka ba.
Me naki a ciki? Mm? Yanzu kai saboda Allah haka zami da kai. Mm? Kai kake zuwa kake gaya mata ina ɗawainiya da mutane ko? Mm-mm. Kai kake gaya mata cewa ina cikin wadata ko? Haka ne. To wai, dan Allah wai.
San wanda yake.
Zo nan. Zo nan. Tiki tiki kina tafiya, duk ba ke kike hana ni ajiye komai a duniya ba. Kin zo kin mata magana cewa wai ina da wai kuɗi, ba ni da sirri kenan.
Na ga jiya ka shigo da kuɗi a leda.
Eh? Tiki tiki tiki. Abin da nake so da ku shine sabalan za mu fita yau. Sabalan za mu fita. Ko ba kwa jina? Kun san yadda 'yan fashi suka dami area nan. Ba zai yiwu ku zo ku kwanta a banza ana ba ku albashi ba. Ko ba kwa jina? Mutum ya ja mun kwairi. Wallahi duk mutumin da ya janyo mun kwairi, wallahi tallahi ya riga ya sanyo amendment, peace and order and just down. Ko ba kwa jina? Mutum ya ja mun kwairi. Dan sanda ba a san shi da fargaba ba, ba a san shi da tsoro ba. Muna da kayan aiki a Najeriya. Yadda duk ƙasar da take takama tana da kayan aiki, muna da kayan aiki. Ko ba gane ba ne? Kuma ba wani wanda zai nuna mana ƙasar mu Najeriya iya aiki. Muna da ma'aikata kuma muna da waɗanda suka iya aiki, sai dai ragwanta. Ba na san ragwanta. Saboda haka magana fitilan mota, ido ɗaya yana ci ido ɗaya baya yi, 10,000. Kuna ji na? Magana danja ta tsage a sa wani a liƙe ko a sa salatif a liƙe, naira 15,000. Full load da ake yi ka zuba mutum kusan shida ko takwas a mota kamar sadin, naira 30,000 ne. Maganar lodi, a tafi tasha a yi lodi, shi muka sani. Shi muka sani, yan union su yi lodi a san mota ta fita ta je ta dawo, shine dokar. Ka tsaya akan hanya ana lodi, duk wanda kuka kama, duk wanda kuka kama, naira 30,000. Masu zaman banza da yan balalin da shaye-shaye, naira 30,000. Idan kuka kama dilan wiwi ko dilan ƙwaya, bayan kun casa shi, bayan kun dukan tsiya, Kun kama shi a matse shi sai ya ba da kamar 200,000 da gobe ba zai koma ba.
Ba dai imani kawai.
Yan sholisho 30,000. Kuna ji na?
Yan balalin.
Mata, idan muka shiga sabon gari, kame masu zaman banza, ka a saurara.
Kar a saurara, na gaya muku, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kun fahimci me nake gaya muku? Sannan duk mutumin da kuka ga yana fitsari a tsaye, ya fito kan hanya yana fitsari, ya bar tsaraicinsa a waje, dokarsa ₦30,000 ce. Kun san wannan dokar ta fi komai ƙarfi. Ku zo ku riƙa fitsari akan hanya kuna yage tsaraici, mutane suna wucewa, mutane ba su san mutuncin kansu ba. Na gaya muku, ku zo mu tafi.
Tasha hanya! Tasha hanya! Tasha hanya! Tasha hanya! Tasha hanya! Tasha hanya! Tasha hanya!
Ya har yanzu bai fito ba ne ne, yana nan cikin gidan kuwa?
Yanzu zai zo mama, ki yi haƙuri.
To.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. To mama, ai da kin bari na zo. Da kin aiko he yanzu in same ki ai.
Sannu sarkin ɗauri. Na ce sannu sarkin ɗauri. Sarkin kaki ba? Ka rasa ma duk wanda za ka ɗaure sai ka ɗaure min ɗa? Ɗan uwanka? Ƙaninka? Ciki ɗaya? Ka tashi ka kama shi ka ɗaure shi? Da kana ɗan sanda? Haka aka koya maka aikin? Iya? To ka fito min da ɗana. Maza maza ka je ka sako min ɗana. Ehe, tunda ba sata ya maka ba.
Mama, ni kaina na riga na san za ta kai mu ga haka. Kuma inda za a yi nazari, za ki gane cewa abin da na yi shi ne daidai. Domin yanzu wannan yaron ya yi laifi, kuma dokar duk wanda imi masa. Yanzu na zo na sake shi, za a ga cewa ɗan uwana ne, jinina ne, na zo na yi abu na son zuciya.
Haka. Kuma kai ka tabbata shi ya laifin. Na ce sai ka tabbata shi ne ya laifin. Ko?
Masturbation ne.
Wace ce kuma investigation? Ne su wace ce wannan kuma? Waye wannan shi kuma?
Bincike kenan.
Oh, bincike.
Eh.
To ina son shaida maka. Ba bincike ba. Ko me za ka yi ka fito min da ɗana? Mara kunya, fitsararrai kawai. Ka rasa duk wanda za ka cuta sai ɗan uwanka. Ka kama shi ka ɗaure shi. Haka suka koya maka aikin?
Gaskiya mama, in har na sake shi, na saba wa dokar ƙasa. Kuma ma dole ne fa sai na bi Allah ma sannan zan bi ki.
Wai tsaya tukunna. Me ka sha? Na ce me ka sha kake wannan maganganun? Ni fa uwarka ce. Uwarka ce fa ni. Ka buɗe ido da kyau ka gani. Kake min wannan abun? Haka ce min wani sai ka yi bincike? Ko? To wallahi ranka zai ɓaci, na gaya maka. Ko kuma ka haɗa da ni da ɗan, ka je ka haɗa maka, je ka rufe mu. Ka je ka rufe mu da ni da shi. Yanzu ka ce ɗan uwan naka sai an abu sai na abin da ɗinka? To shi kenan. Za ka ga abin da zan maka. Tsararre mara kunya.
Yanzu kai rashin mutuncin ma ya ma tashi ma daga ma kan ma mutanen waje, ya kuma koma kan ma iyaye da ƴan uwa. Na san nan gaba kaɗan mu ma za ka fara ɗaure mu. Allah ya sawaƙe. Ya kamata dai ka canza halinka, iyaye ba abun wasa ba ne ba. Mahaifiyarka na fushi da kai. Ka je ka kama ɗan uwanka ciki ɗaya ka ɗaure shi. Wannan abun abun kunya ne ai. Mutanen gari ma idan suka ji sai su tsine maka.
Kina ƙaunar Allah?
Sosai ma kuwa.
Kina ƙaunar iyayenki wanda suka wahalta miki a rayuwa?
Sosai ma kuwa.
Kar ki ƙara shiga harkata akan al'amarin aikina da nake. Kuma ita ma wallahi banda mahaifi mahaifi ne sai na gwada mata aiki. Me? Ke barin gaya miki, a waye nake, na san abin da nake kuma gogegge ne ni. Kuma ƙwarewa ta ce ta sa aka ɗauke ni aiki, ba a banza na shiga aikin ɗan sanda ba. Ki ƙyale ni kawai akan aiki na, ki zauna a matsayin matata, ki mu zauna zaman aure, amma kar ki shiga cikin harkar aiki na. Za mu samu matsala da ke, I'm tell you.
Gani ne abin kuma har da ƴan uwa?